والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, masallacin Juma'a na Dobeli cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 18, ko muna cikin Kitabul Fada'il, wato babin da ke bayanin ko kundin da ke bayanin falala na wasu ayyuka. Za mu tashi babu ta'kidi raka'atai sunnati subhi, babin da ke bayanin ƙarfafa rako'i guda biyu na sunnan asuba, ma'ana wa'inda ake yi kafin sallan asuba, suna ake ce musu raka'atal fajri, raka'atal fajri da larabci, amma wasu suna mai da shi ko Hausa ne ko ɓata larabci ne a ce raka'atanil fajri, raka'atanil fajri. Wannan kuskure ne, amma in Hausa kake nufin kai ba wani kuskure a ciki, amma a larabci kam sai dai ka cire nunun ɗin ka ce raka'atal fajri, wato rako'i guda biyu da ake yi kafin sallan asuba. Wani ya duba wannan abu mana. Hadisi na farko, an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana la yadau arba'an qabla adh-dhuhri wa rak'atayn qabla al-ghadati, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana la yadau arba'an, ya kasance baya barin rak'o'i guda huɗu yana yin su qabla zuhri, kafin azhar. Nan da aka ce arba'an ana nufin arba'a raka'at, shi yasa ya kawo shi muzakkar. Arba'an ay arba'a raka'at, ba rak'o'i ba ba ne rak'o'i guda huɗu qabla subhi, kafin azhar, qabla zuhri afwan, kafin sallan azhar. Wato kafin sallan azhar da'iman yana yin raka'a huɗu, wa raka'ataini, da raka'o'i guda biyu qabla al-ghadati, kafin sallan asuba, su ma yana dawwama a kansu, su ne raka'atul fajri. Wayannan suna daga cikin arrawatib, wato salloli na nafila wanda manzala sama yake lizimtan yin su, yake dawwama ina yin su, baya barin su. Akwai raka'a huɗu kafin azhar da kuma raka'a biyu kafin sallan asuba, wanda mun yi bayanin su a can baya. Hadisin Ummu Habiba, riwayan Tirmidhi, tana cewa arba'an qabla zuhri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'da al-maghrib wa raka'ataini ba'da al-isha wa raka'ataini qabla al-fajr. Manzo sama ya ce duk wanda ya kiyaye raka'o'i guda 12 a cikin yini da dare, Allah zai gina masa gida a aljanna. Tace raka'a biyu, raka'a huɗu kafin azhar, da biyu bayan sallan azhar, biyu bayan mangariba, biyu bayan isha, biyu kafin asubahi. Ana an kawo mana huɗu kafin azhar da kuma biyu kafin sallan asuba. Wannan yana lalle wannan sunna tana da wato ainihin ƙarfi, don manzo sama ya lizimta yana yin ta. To amma abun mamaki, a mazhaban Malikiya rakatul fajri sai aka sa ta cikin arrawagib, ba ta cikin sunnoni masu ƙarfi. Duk abin da manzo sama ya dawwama kuma yana yi, ya kamata ta zama sunna ce wanda take mai ƙarfi, amma ba ta zama wajiba ba sai idan manzo sama ya ba da umarni ya ce ayi. To kenan sunna ce mai ƙarfi tunda manzo sama baya bari saboda falalan da ke cikin ta. Wa anha qala lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, hadisin ba Imam Bukhari ne kawai ya ruwaito shi. Wa anha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, qalat, tace lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu bai kasance ba ala shay'in, akan wani abu na minan nawafili, na daga nafifilu, ashaddu ta'ahuda minhu, wanda yafi kiyayewa ala rak'atayil fajri, kamar rakawoyin alfijir guda biyu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Wato babu nafilfilun da manzo sama yafi kiyayewa yake yin su da'iman kamar rak'atul fajri, baya barin su. Wannan hadisin yana nuna mana girman falalan raka'atul fajri. Ba a jina kenan ko?
Ko ana ji cikin masallaci? Ana ji? To ba sosai ba. Hadisi yana nuna mana mahimmancin rakatul fajri, cewa wa'innan rak'o'i guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi yana lizimtan yin su, bai cika wato ainihin barin su ba. Wa anha anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala rakatul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rawahu Muslim. Wa anha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya dada ita, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, raka'atul fajri, rakoyi guda biyu da ake kafin sallan asuba, khairun min ad-dunya, sun fi duniya wa ma fiha, da abin da ke cikinta. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wato rakoyi guda biyu da ake kafin alfijir sun fi duniya da abin da ke cikinta alkhairi. Wato ya fi a baka duniya da ni'imomi da dukiyar da ke cikin duniya akan kai asaran rakatul fajiri, saboda mahimmancin su da falalan da suke da shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jami'a. Manzala sai ya ce rakoyin alfijir ɗin nan guda biyu da ake yi kafin sallar alfijir, wallahi na fi son su fiye da duniya gaba ɗayanta. Duk ma'ana duk abin da zaka ban na abin duniya to bai kai mini na yi raka'atul fajri ba, saboda muhimmancin su. Ya kamata mutum ya kiyaye wayannan rakawoyi guda biyu, kar ka bari suna kubuce maka. Kuma idan suka kubuce maka baka yi su ba kafin alfijir, ya tabbata hadisi ingantacce zaka iya rama su bayan sallan asuba. Ko dai da kayi sallan asuba ka tashi ka rama su kamar da ya tabbata wani yayi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi bai hana shi ba. Ko kuma ka bari da hantsi sai ka rama su, wannan shi yafi. In rana ta fito ta ɗaga lokacin da ake sallan walaha, kai kuma sai ka rama rakatul fajrinka domin ka samu wannan falala. Wa ana bi Abdullahi Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu mu'adhdhin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam liyu'dhinahu bi salati al-ghada, فشغلت عائشة بلالا بأمر سألته عنه حتى أصبح جدا، فقام بلال فآذنه بالصلاة وتابع أذانه، فلم يخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما خرج صلى بالناس فأخبره أن عائشة شغلته بأمر سألته عنه حتى أصبح جدا، وأنه أبدى عليه بالخروج، فقام فقال يعني النبي صلى الله عليه وسلم إني كنت ركعت ركعتي الفجر، فقال يا رسول الله إنك أصبحت جدا، قال لو أصبحت أكثر مما أصبحت لركعتهما وأحسنتهما وأجملتهما. رواه أبو داود بإسناد حسن. وانا حديث daga Abu Abdullah shine Bilal bin Rabah, mai kiran sallah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, mu'adhdhini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzon sama kira, ma'ana ladanin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li yu'dhinahu, don ya sanar da shi bi salatil ghadati, cewa lokacin sallan alfijir yayi. Wato Bilal bayan yayi kiran sallah yakan je kuma in lokacin tada sallah yayi ya zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salatu as-salah, lokacin tada sallah yayi, sai ya sanar da shi. A lokacin babu agogo, bare mu ce ƙarfe kaza ake kiran sallan farko, ake kiran sallan alfijir, sannan ƙarfe kaza ake tada sallah. Bilal sai zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin tada sallah yayi. To da wataran fashagalat Aishatu Bilalan, sai Aisha ta shagaltar da Bilal bi amrin salatu anhu, wani al'amari da ta tambaye shi. Ma'ana zai je tada manzon Allah sallallahu alaihi sai ta tare shi tana masa wasu tambayoyi. To har ya latti bai je da wuri ba, hatta asbaha jidda, har gari ya waye ƙwarai, ma'ana har gari ya haske, bai samu ya je ga manzon Allah sallallahu Lokacin sallah ba, yana amsa tambayoyin da Aisha take masa. Faqama Bilalun, sannan sai Bilal ya tashi da ya gama amsa tambayan, fa'azanahu bis sala, ya sanar da manzala sama lokacin sallah, ya sanar da shi lokacin sallah yayi, lokacin ta da sallah. Wata ba azanahu, ya bibi sanarwar nasa. Shine yana cewa as-salatu as-salah, as-salata ya rasulullah, lokacin sallah yayi ya manzon Allah, lokacin sallah yayi. Bayan ya gama amsa tambayoyin Aisha, to kuma lokaci ya ƙure, rana ta yi haske, amma falam ya kharuj, abin nan gari kai, gari yayi haske, falam ya kharuj rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu bai fita take ba, bai fita lokacin da Bilal ya ce masa lokacin sallah yayi ba, yayi jinkiri. Falamma kharaja salla bin nas, yayin da ya fita sai wa mutane sallah, sahu aka daidaita sahu yayi sallah. Fa akhbarahu, shi Bilal shi yake ba manzo sama labarin anna Aisha tashagalathu bi amri salatu anhu hatta asbaha jidda. Aisha ne ta tambaye shi wasu tambayoyi lokacin da daidai zai sanar da manzo sama lokacin sallah yayi, ya tsaya amsa mata wannan tambayan har gari ya waye ƙwarai. Wato nan kamar yana ba da uzuri ne, ya Rasulullah, abin da yasa ban zo da wuri na gaya maka lokacin sallah ba, Aisha ne take min tambaya, ina ba ta amsa har gari yayi haske, kan na an kara gari yayi haske. Wa annahu abda alaihi bil khuruj, sannan kuma manzo sama yayi jinkiri bai fito da wuri ba. Gashi sanda lokaci ya kure ya ce ya Rasulullahi lokacin sallah yayi, amma manzo sama bai fito take ba, ya dan jinkirta. Faqala ya'ani annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, faqala sai ya ce ya'ani annabiyya, yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, don wancan na baya maganar Bilal ne. Sai ya ce inni kuntu rakatu rakatayil fajri, nan ma manzo sama zai bashi uzuri, zai ba Bilal uzuri. Na kasance na yi raka'o'i guda biyu ne waɗanda ake kafin alfijir, shi yasa kaga ban fito da wuri ba. Gashi kai ka makara baka sanar da ni lokacin sallah ba, gashi ni ko ban fito daga sanar da ni ba, amma abin da ya tsare ni na yi rakatul fajri ne. Bilal ya ba da uzurin abin da ya tsare shi, Aisha ta masa tambaya yana amsawa, lokaci ya mamaye shi. Manzon sama kuma ya ce to abin da yasa ban fito da wurin ba saboda na tsaya na yi rakatul fajri saboda muhimmancin su. Faqala sai Bilal ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallama, innaka asbata jidda, to ai ka waye gari ƙurai, ma'ana gari yayi haske ƙurai fa, kuma ka tsaya yin rakatul fajri, ai sai ka zo kawai mu tada sallah, ma'anar maganar sa kenan, ka zo kawai a tada sallah, yanzu gari yayi haske. Qala sai manzo sama sai ya ce law asbatu, da zan wayi garin yayi haske aksara mimma asbatu, fiye da yadda na wayi gari haka, mato da garin zai fi haka ma haske, la rakatuhuma, da sai na yi su, ba zan zo a tada sallah ba sai na yi. Wa ahsantuhuma, kuma in kyautata su, ba wani sauri da zan yi, na yi su masu kyau. Wa ajamaltuhuma, kuma in ƙawata su, na yi su a nitse, Fatiha da sura. Da ma garin ya riga ya fi haka wayewa, da dan tsaya na yi. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi wanda yake hasan, ingantaccen isnadi. Wannan yana nuna maka muhimmancin rakatul fajri da kuma yadda manzo sama ya lizimci yin su, inda ba don haka ba ana ganin kamar lokaci ya ƙure, gari ya kusa waye, ai da sai ya ba su, amma bai ba su ba. To amma ba fa rana ta fito ba ne, kuma garin ba yayi waye wanda ko daga zaran ya gama lokaci zai wuce ba, rana za ta fito ba. Ya auna zai iya rakatul fajiri kuma ya zo ya yi sallan asubahi gari ai rana bata fito ba. Mun fahimta? Hadisin yana koya mana cewa ko da ka wayi gari, gari yayi haske, in dai za ka iya yin rakatul fajiri ka yi asuba rana bata fito ba, to ka tsaya ka yi su. Amma idan kafin ka gama rakatul fajiri rana za ta fito, to bai halatta ka yi su ba, sai ka yi sallan asubahi. Sai ka yi sallan asubahi. Ko kana gama rana na fitowa, a'a, ka tsaya ka yi sallan farillan tukun kan lokacin ta wuce. Wannan kuma daga baya sai ka rama rakatul fajiri in rana ta fito ta daga. Kenan lokaci bai kure ba za ka yi su. In lokaci bai kure ba za ka yi su, in ya kure sai ka ƙyale su. Babu takhfifi rakatayil fajri, babi uku yayi wa rakatul fajri din, ko huɗu ne ma.
Ina ji sun kai huɗu. Babin cewa rakatul fajiri ba a tsawaita su. Babin sauƙaƙe rakatul fajr ma'ana ba a tsawaita su. Wa bayanu ma yuqra'u fihi ma, da bayanin abin da ake karantawa a cikin rakatul fajr din. Wa bayanu waqtihima, da kuma bayanin lokacin su. Ba a yin su sai alfijir ya fito. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli rak'atayn khafifatayn bayna an-nida'i wal iqamati min salati as-subhi, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Daga Aisha radhiyallahu anha, Allah ya dada ita, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbal manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yusalli raka'ataini, ya kasance yana sallan raka'o'i guda biyu, khafifataini, masu sauƙi, mana gajeru, baya tsawaita su, bainan nida'i, tsakanin kiran sallan asuba, wal iqamati, da iqama, min salati subhi, daga sallan asuba. Wato an yi kiran sallan ƙarshe wanda alfijir ya kito kenan, kafin ayi sallan asuba yake raka'a guda biyu, amma ba a tsawaita su, ba a tsawaita su. To wannan shi ke nuna lokacin rakatul fajr shine in alfijir ya fito. In lokacin sallan asuba yayi, to nan ne ake sallar rakatul fajr, sai ayi sallan asuba. Ba za ka yi su kafin alfijir ba. In kai nafila kawai kai, ba rakatul fajr kai ba. Da za ka yi su kafin alfijir ya fito ka gama, to sai a ce kai nafila, baka samu falalan rakatul fajr ba. Manzala sama yana yin su bayan alfijir ya fito. Wasu malamai suka ce hikiman da yasa baya tsawaita su don ya buɗe sallan yini da rakawo'i wanda suke masu sauƙi, kamar yadda yake buɗe tahajjud ɗinsa, sallan darensa, da rakawo'i guda biyu wanda ba dogaye ba, yana sassauta su. Kenan hakan don ya samu nishaɗi na sallan asuba. In ka tashi ƙiyamul laili, dan bacci bacci waye waye, kawai sai kai raka'a guda biyu takaitattu, ruku'u ka dago, ka tafi sujjada ka dago, to sai ka samu ɗan nishaɗi. In ka fara dogayen ƙiyamun lailin ba za ka gaji ba. To suka ce to haka sallan asubahi ma sai ayi raka'atul fajr guda biyu don a buɗe sallan yini da su, kuma a fi samun nishaɗi lokacin da ake sallan asuba, don su ma ana tsawaita su. Rako'i ne guda biyu da ake tsawaita su kuma fiye da kowace sallah, sallan asuba. To kenan mustahabbi ne ka taƙaita sallan raka'atul fajr, ma'ana ka gajetta su, kar ka tsananta, kar ka tsananta wajen doguwar ƙira'a. Za mu zo cewa qul ya al kafiruna ne da kuma qul huwallahu ahad. Kar ka tsawaita in kai ruku'u ka daɗe baka dago ba, ko in kai sujjada ka daɗe kana addu'a baka dago ba. Wannan ba sunna ne na rakatul fajr ba. Ka sassauta, kai ruku'u ka nitsu kawai ka dago, sujjada ka nitsu ka dago. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, haka ya sunnanta. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwayan ta Bukhari da Muslim, yusalli rakatay al-fajr idza sami'a al-adhana fayukhaffifuhuma hatta aqula hal qara'a fihima bi ummi al-Qur'an. Aisha tace yusalli rakatay al-fajr, yana sallan rakoyin al-fajr guda biyu, idza sami'a al-adhana, in yaji kiran sallah. Kaga kenan da zaran an gama kiran sallah sai tashi, haka ake so. Wa yukhaffifuhuma, kuma ya sauƙaƙa su, baya doguwar ƙira'a, baya dogon ruku'u ko dogon sujjada, yana sassauta su. Hatta aqula, Aisha tace har in ce a raina, hal qara'a fihi ma bi ummil qur'an, shin ya karanta Fatiha ma kuwa? To kaga ba a tsawaitawa kenan. Har in ji a raina anya ya karanta Fatiha kuwa? To ba tana shakka ba ne, don ta san sallah ba ta inganta sai da me? Sai da Fatiha. Manzo sun ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Saboda haka ko nafila ko farilla dole dai ka karanta Fatiha kam, sai dai sura ne ba wajibi ba. Ma'ana tana nuna cewa lalle yana gama su da wuri, ba kamar yadda ya saba ba, ba kamar yadda ya saba jan su ba. Fatihar ma kenan baya janta, yana yin ta a gurguje ita kanta Fatiha, don kar a tsawaita raka'o'in. Haka ne sunnan su kuma haka aka sunnanta su. Wa fi riwayatin li muslimin, a wata riwaya ta Muslim, kana yusalli rak'atay al-fajr idza sami'a al-adhana wa yukhaffifuhuma. Kana yusalli rak'atay al-fajr, Aisha tace manzo sama yana sallata rak'atay al-fajr idza sami'a al-adhana, in yaji kiran sallah. Ana gama kiran sallah ake son kawai sai ka tashi, ko a masallaci kake ko a gidanka, da an yi as-salatu kiran sallan ƙarshe kawai shikenan sai ka tashi ka yi su.
Ko da ka san za a ba da minti 15 ko minti 20 ko 25, a ka tashi ka yi sun dai su ɗin, sai ka ci gaba da wuridinka, ka ci gaba da zikirinka. Wa yukhaffifuhuma, kuma yana sauƙaƙe su, ba yin su dogaye kamar wa'incan hadisan da suka faɗa mana. Wa fi riwayatin, wata riwaya, idza tala al-fajr, idan alfijir ya fito yana sallan rako'i guda biyu. Kaga alfijir in ya fito ne ake kiran sallah ko? Babu karo tsakanin in an kira sallah ko in alfijir ya fito. Domin in alfijir ya fito kawai take ake kiran sallah asuba na ƙarshe. Shikenan take kuma sai ka tashi kai raka'atul fajr. Sai dai in wani baka da alwala ko wani abu ya tsare ka, sai ka yi su kafin a tada sallan asuba. In an riga an tayar kuma sai ka shiga sallan asubahin, ba za ka tsaya yin su ba, sai dai daga baya ka rama su. Wannan hadisin shi ma wannan mustahabbi ne, ana gama kiran sallah ka yi kai rakatul fajirin ka, in ya ga dama ka ci gaba da wasu abubuwa. Wa an Hafsata radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza adhana almu'adhdhinu lisubhi wa ba da as-subhu salla rak'atayn khafifatayn, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin daga Hafsa, ita ma matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya Sayyidina Umar, wacce Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sayyidina Abubakar radiyallahu anhuma ko anhum, adda matan. Wa an Hafsa radiyallahu anha, daga Hafsa Allah ya yarda da ita. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza adhana almu'adhdhin lis-subhi, tace manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan mai kiran sallah yayi kiran sallah na sallan asubahi, wa ba da subhu, alfijir ya bayyana, shine wani haske da yake bayyana a gabar a wannan lokacin, kuma ya ci gaba da karuwa har rana ta fito, sallah raka'ataini khafifataini, sai ya salla raka'o'i guda biyu masu sauƙi, ba a tsawaita su. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ma'ana alfijir na fiketowa shine badal subhu kenan, Nana nufin badal fajru. Wa badal sabahu ka anna ghurratahu wajhul khalifati hina yumtadahu. Badal sabahu, badal subhu, badal fajru, tala al fajru, duk ma'anan sa ɗaya. Alfijir ya fito. To amma alfajru sadiq ake nufi, alfijir na gaskiya. Don akwai alfajirul kadhib, alfijir na ƙarya. Wani haske zai bayyana sai ka ɗauka alfijir ya fito, sai daga ba duhu ya biyo baya. To ba na ake nufi ba wannan, ba kai rakatul fajirin ka wannan lokacin. Mai kiran sallah asuba bai zai kiran sallah asuba wannan lokacin ba. Amma alfijir na gaskiyan hasken na bayyana, yana ƙaruwa, yana har ya mamaye gabas. Shikenan har haske ta ƙaruwa har rana ta fito. To wannan shine alfijir na gaskiya. Wani ce wala takum bi awwali ma tarahu wa awwalu dali'in fajrun kadhubun. Kada da zaran kaga mutum kamar hukunci kace ga wannan bawan Allah ne mutumin kirki. Ai alfijir da yake fara fitowa makaryaci ne, na ƙarya ne, zai ba da kai daga ba duhu yana zuwa. To zai wa mutum ya bayyana maka farkon ganin ka ka ɗauka mutumin kirki ne, daga ba kuma tafiya na tafiya ya zama ba haka ba. To kar ka masa hukunci, ka tsaya ka tabbatar tukunna kafin ka masa hukuncin mutumin kirki ne ko mutumin banza. Wa fi riwayatin li Muslimin, aw ta riwayan ta Imam Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tala'a salla al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Wannan riwaya ta Muslim, Aisha tace manzal sama ya kasance, oh Hafsa kai, muna magana kan Hafsa. Hafsa tace manzal sama ya kasance idza tala'a, ai idza tala'a al-fajr, idan al-fajr ya fudo, sallal fajra, sai sallaci sallan asubahi. Wato kar a maimaita fajar ne, idza tala'a al-fajru sallal fajra, sai ka ce idza tala'a sallal fajra. Sallal fajra ya nuna maka tala'a al-fajru ake nufi. Idan alfijir ya fito, to manzo sa sai sallaci sallan alfijir. Kaga a nan sallal fajara ana nufin abun nan salla rakatai alfajiri, zai sallaci rakawoyin alfijiri. La yusalli illa raka'ataini khafifatayn, kuma baya sallah sai raka'a guda biyu masu sauƙi. Ma'ana alfijir ya fito kafin sallan asubahi baya sallah sai me? Sai raka'o'i guda biyu kawai. Ko kuma idza dala alfajara, in alfijir ya fito sallar fajr yana sallan asubahi, amma la yusalli illa rak'atayn khafifatayn qablahuma, qablaha kai baya sallah kafin sallan alfijir sai rak'o'i guda biyu wanda suke wato ainihin masu sauƙi. Kenan in alfijir ya fito ba buƙatar nafila, ka tashi kai ta nafilfili, kai ta nafilfili. A rakat alfajir kawai in kai shikenan, duk iya nafilan da kai kafin alfijir ya fito ya wadatar. Kuma manzo Allah suma ma ya ce ai As-salatu al-layli masna masna wa idza khashiya ahadukum as-subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Kana sa qiyamul lailin ka kana yi, in kaga alfijir zai fito sai kai raka'a ɗaya ta zame maka witirin abin da ka sallata, ka rufe qiyamul lailin ka. Yanzu in alfijir ya fito kawai sai kai raka'atul fajri. To shi yasa in alfijir ya fito manzo sama yana raka'atul fajri ne, yana raka'atul fajri, baya wata sallah sai ita. To amma idan witirin ka ya kubuce maka baka samu ka yi shi kafin alfijir ya fito ba, to ya halatta ka yi shi bayan alfijir ya fito kafin ka yi raka'atul fajri. Sabbai suna wannan. Ka yi shafa'inka da witirinka. In kana so a shafa'in za ka yi, ka yi witirin, ka yi raka'atul fajri, sannan ka yi sallan asuba. Matikar ba za a tada sallah a masallaci ba, in za a tara ka je ka yi sallan asuba kawai. Ko kuma rana ba za ta fito ba in jam'i ya tsere maka, in rana ba za ta fito ba, za ka iya witirinka sannan ka yi raka'atul fajri, sannan sai ka yi asuba. Amma in rana za ta fito ba zai yiwu ka yi raka'a biyar ba, suka ce sai ka yi witiri dan ya fi ƙarfi. Raka'a uku ne kawai ko huɗu, sai ka yi witiri sai ka yi sallan asubahi kafin rana ta fito. In kuma za ka iya samun raka'a biyar duka biyu sai ka yi su. Amma in raka'a biyu ne kawai ya rage, to maza maza ka je ka yi sallan asubahin ka, balle tana in raka'a ɗaya ne rana za ta fito, ka yi sallan asuba. Shi witiri ba a rama shi, ya riga ya wuce, amma raka'atul fajr sai ka rama daga baya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى ويوتر بركعة من آخر الليل ويصلي ركعتين قبل صلاة الغداة وكأن الأذان بأذنيه، متفق عليه. وعن ابن عمر daga عبد الله dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da shi da babansa. Kana qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli min al-layli, yana sallah da daddare, masna masana, rako'i biyu ya sallame, biyu ya sallame, wa yutiru bi raka'atin, sai ya witiri da raka'a ɗaya min akhirin laili, daga ƙarshen dare. Wa yusalli raka'ataini, sai ya sallaci raka'o'i guda biyu qabla salatil ghadati, kafin sallan asuba, su ne raka'atul fajri. Wa ka'anna al-adhana bi udhunayhi, kai ka ce kiran sallan a kunnen sa yake, ana gamawa sai ya tashi ya raka'atul fajri. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Hadisin akwai matsaloli a cikinsa. Matsala ta farko, yana sallan dare raka'a biyu ya sallame, biyu ya sallame, haka aka fi so. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, salatul laili masna masna wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutru ma qad salla. To amma ba yana nuna da'iman haka yake ba. Akwai hadisan da suka nuna kuma yusalli arba'an wa la tasal an tulihinna wa husnihinna, thumma yusalli arba'an fala tasal an tulihinna wa husnihinna, thumma yusalli thalatha. Kaga yana iya hada raka'a huɗu ya tsawaita su kafin ya sallame, ya sake hada huɗu ya sallame. Ya zo ya yi raka'a takwas ma bai sallame ba. Saboda haka yana iya hada biyu, shida, takwas duk baka sallame ba, ya halatta kuma. Amma kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame shi yafi. Sannan aka ce wa yutiru bi raka'atin, yana witiri da raka'a ɗaya min akhir layli, a ƙarshen dare. Wani lokacin da raka'a uku yake witiri, raka'a uku gaba ɗayan su witiri. Kai yayi raka'a tara ma gaba ɗaya, duk an haɗe shafa'i da witirin gaba ɗayan su. So amma dai kai biyu ka sallame, kai biyu sallame, kai witiri da guda ɗaya, haka aka fi so yanda muka saba nan, witiri ƙwaya ɗaya. Duk sauran kuma biyu ka sallame, biyu ka sallame, haka aka fi so. Sannan kuma ana son, hadisi yana nuna ana son da zaran an gama kiran sallan ƙarshen nan ka tashi kai raka'atul fajirin ka. Idan kai liman ne kai a gida, kana zuwa masallaci sahu, haka manzala sa sama kaga yake yi, shine sunna. Amma ya halatta ya je sallah yayi a masallacin ma ya jira lokacin sallah. In kuma kai mamu ne, ka je masallaci ka yi, shi yafi. Saboda ai ana buƙatar raka'atul fajr, abin nan kai tahiyatul masjid. Man dakhala al masjid fala yajlis hatta yarka raka'atayn. Wanda ya shiga masallaci kar ya zauna sai yayi raka'a biyu. To in kai a gida raka'a biyu kai raka'atul fajr, to in ka zo masallaci ya za ka yi? Gashi lokacin sallah bai yi ba, za ka zauna ne ko za ka yi tahiyatul masjid? In ka zauna ka bar sunnan tahiyatul masjid. In kai tahiyatul masjid kuma wani zai ce maka ai manzo sama baya sallah bayan alfijir ya fito na nafila sai raka'atul fajr kawai, kai kuma ka kara da wani tahiyatul masjid. Amma dai zance mafi inganci, ko ka yi su a gida kana tamanin kila kafin ka zo za a tada sallah, in ka zo ka samu ba a tada sallah ba, ya halatta kai tahiyatul masjid. Domin wannan hanin bai da ƙarfi, ai bai hana ba, shine baya yi, shi baya yi. Suka ce za a iya yi.
Amma da abun da yafi don fita daga saɓani, sai ka je masallacin ka yi rakatul fajirin ka, shikenan sai ka zauna. Shine rakatul fajiri kuma su ne tahiyatul masjid ɗinka, gaisuwan ubangijin masallaci. Shine fassarar tahiyatul masjid. Amma zahirin fassarar sa gaisuwan masallaci. To saboda ana tsoron kar wani ya ɗauka masallacin ake wa sallah, sai a ce gaisuwan ubangijin masallaci, domin Allah kake wa ita nafila ne. Malamai sun yi saɓani, tahiyatul masjid wajiba ce ko mustahabbi? Kafin ka zauna a masallaci kai raka'a biyu dole ne ko kuma an so ne? Wasu malamai suka ce dole ne, kamar Ibn Hazm az-Zahiri. Wasu suka ce mustahabbi ne. Zance da fi inganci mustahabbi ne. Ibn Hajar ya rinjar da Shakku Isa bi Taymiyya ya ce was sahihu man istahabba. Zance da fi inganci wanda ya ce mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Amma shi Baqara wa fil akhirati minhuma amanna billahi wa ashhad bi anna muslimun, Ali Imran. Wa fi riwayatin fil akhirati allati fi Ali Imran تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم, آل عمران. رواهما مسلم. إمام مسلم يرويته واتوين حديثين غبا ديا. وعن ابن عباس daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi rakatil fajr. Manzo sama yana karantawa a rakoyin alfijir da ake kafin sallan asuba. Fil ula minhuma, raka'an farko bayan Fatiha yana karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, al-ayatu allati fil baqara, wato ayan da take cikin suratul baqara, ita ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wa ma utiya Musa wa isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim muslimun. Iyanan shine manzo sun yake karantawa. Sannan wa fil akhirati minha, a aya ta ƙarshe ko a raka'a ta ƙarshe daga ciki kuma yana karanta amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Ita kuma fartun daga farkonta zaka ɗauko falamma hassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nanu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Ta karanta iyanan manzo Allah yana yin haka raka'a ta biyu. Sai ce a wata riwayan, wa fi riwayatin fil akhirati, a raka'a ta ƙarshen allati fi ali Imran, ina karanta ayan da take cikin ali Imran, ita ce ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum. Ta kaɗan koma ba, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Iyana sai ka karanta a raka'an ƙarshe. Hadisi ne, hadisai ne ingantattu wanda Imam Muslim ya ruwaito su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qara'a bi rak'atay al-fajr qul ya ahlal kitab qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad al-ikhlas, rawahu Muslim. Wannan hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qara'a fi rak'atay al-fajr, ya karanta a rak'o'in al-fajr guda biyun nan qul ya ayyuhal kafirun. A raka'a farko bayan Fatiha ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna har zuwa ƙarshen suran kenan ko, ita ce suratul kafirun. Qul huwallahu har zuwa ƙarshen suran a raka'a ta biyu bayan ya karanta Fatiha, ita ce suratul ikhlas. To kaga rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisin. Kenan sunna ne ka karanta me qul huwallahu ahad, ay qul ya kafiruna bayan Fatiha a raka'an farko ta raka'atul fajr, da kuma qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu bayan Fatiha. Wannan ana karanta su a raka'atul fajr wa'annan surori guda biyu, kuma ana karanta su a raka'atat tawafi, raka'o'i na me na tawafi. In ka gama tawafin ka zaka yi raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim. Raka'an farko karanta qul ya ayyuhal kafiruna bayan Fatiha, raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu ahad bayan Fatiha zuwa ƙarshe, shi ma tabbata hadisi ingantacce. Sannan a lokacin kuma abun nan da za ka yi harama da umra ko aikin haji, nan ma an ce sunna ne bayan Fatiha raka'an farko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu kuma ka karanta qul huwallahu ahad. Qul ya ayyuhal kafirun tawaye ne ga dukkan wani shirka. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'budu ma a'budu wala a'budu ma ta'budun. Ko ba daidai wani kan kasan suran tana da wahala ba. Eh, tana yara in an zo. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala ana abidun Wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya. Kaga wannan tawaye ne, ya ku kafurai. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, bana bautawa abinda kuke baka bautawa abinda nake bautawa, ko kuna bautan gumaka ne, ina bautan Ubangiji subhanahu wataala. Sai kuma ya ce me? Wala ana abidun ma abattum, kuma nan gaba ma bazan bauta abinda kuke bautawa. Kaga la a'budu can, nan kuma abidun, bazan bauta wanda ke bauta abokin tarayya. To kaga wannan kuma kana tabbatar da wato tauhidi, shine ma'anar la ilaha illallah, babu wani bauta da gaskiya sai Allah. La ilaha illallah, babu bauta da gaskiya sai Allah. Kaga la ilaha, babu bauta da gaskiya, kaga qul ya kafirun, illallah qul huwallahu ahad kenan, sai Allah shine kawai abun bauta. To kaga idan ka karanta su ka korewa Allah shirka, kuma ka tabbatar masa da tauhidi, ka tabbatar masa da tauhidi. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ramaqtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shahran wa kana yaqra'u fi rak'atayn qabla al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Imam at-Tirmidhi rawaito hadisin kuma hadisi ne hasan. Wa Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala ya ce ramaqtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Asalin ramaktu na tsura manzala sama ido, na kura manzala sama ido, amma nan na harara, na hararo ne. Ramaktu nabiy sallallahu alaihi, na hararo manzala sama shaharan, wata guda, wa kana fi rak'ataini qabla al-fajr, wa kana yaqra'u fi rak'ataini qabla al-fajr, ya kasance yana karantawa a rako'i guda biyu kafin al-fajr ya fito, qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, kamar wancan hadisi. Yace wata guda na lura manzala sama yana karanta qul ya al-kafiruna ne a raka'an farko, a raka'atul fajr, a raka'a na biyu kuma qul huwallahu ahad bayan Fatiha. To kaga wannan ya ce ya hararo. Me yasa ya ce ya hararo? Me yasa bai ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta qul ya al-kafiruna a raka'an farko, qul huwallahu raka'a ta biyu? Me yasa? Saboda ba a bayyanawa, a sirrance za ka yi. Manzon sama a sirrance yake yi. Kaga sai ce ya hararo, ya gano ne, ko dai gaya masa aka yi, ko shi ya fahimta, wallahu alam. To kaga a bayyane ba a bayyane zaka karanta ba, witiri a bayyane, amma rakatul fajr kuma a sirrance zaka karanta. To wayannan hadisan sun tabbata manzo sama ya karanta qul ya al-kafirun da qul huwallahu ahad, amma masaban Malikiya suka ce Fatiha kawai zaka karanta a me? A rakatul fajr. Me yasa? Saboda wancan hadisi na Aisha tace manzo sama yana karanta ran yana ainihin sauƙaƙe rakatul fajri, har ma ta ce anya ya karanta Fatiha kuwa? Sai suka ce to iya Fatiha ne, tunda Fatiha ma tana shakka, iya Fatiha ne ya karanta. Saboda haka sai suka ce Fatiha kawai za a karanta. To kuma sai gashi kuma wannan hadisi yana ce mana a ƙara da sura. Wanne yafi inganci? A ƙara da sura. Amma in ka karanta Fatihan kawai ma yayi, don nafila in da zaka karanta duk nafilin ka kai Fatiha kawai, sallan ka ta yi, haka sallan farillan ma in kai nafila zalla ta yi. To bare rakatul fajri, in ka takaita iya Fatiha kawai rakatul fajrin ka yayi, amma abunda aka fi so ka ƙara da surorin nan guda biyu, qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu ahad. In kai haka zaka fi samun lada. Babi na gaba shi ma bayani akan rakatul fajri, shi yasa muke ta tafiya kawai kamar maimaci ne. Babu istibab al-ibtija'i ba'da rakatay al-fajr ala janbihi al-ayman wal hath alayhi sawa'un kana tahajjada bil-layli am la. Wannan babi yana bayanin mustahabbi ne, an so al-ibtija'i kishingida ba da rakatul fajr, ba mutum yayi rakatul fajr sai dan kishingida ala shaqqihi ala janbihi al-ayman, a bisa ɓangaren sa na dama kafin sallan asuba, wal hathi alai da kwadaitarwa ai hakan, sawa'un kana tahajjada bil layl, sawa'un mutum yayi tahajjud da daddare, ma'ana yayi nafila da daddare bai bacci sosai ba ne dan huta, amla, kuma in bai yi bacci da daddare, kuma in ma yayi bacci ne da daddare bai yi tahajjud ba. Imamu Nawawi ya tafi cewa mustahabbi ne kishin gida kenan bayan sallar raka'atul fajr kafin kai sallan asuba, ka dan kishin gida ta dama da ka samu lada a fahimtar Imamu Nawawi. Wasu malayan suka ce ba sunna ba ne. Ga hadisin. An Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya daɗe ita tace, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza salla rak'atayil fajr, Manzo sama ya kasance in ya sallaci raka'o'i guda biyu na alfijir, ibtaja ala shiqqihi al-ayman, sai ki shingida a ɓangaren jikinsa na dama. Rawahu al-Bukhari, Bukhari rawaito wannan hadisi. In raka alfajir sai dan kishingida kafin lokacin asubahi. To me yasa yake kishingida? Me yasa yake wannan kwanciyan ta gefen ɓangaren sa na dama? Idan muka ce yayi ne don ya huta saboda yayi qiyamul layli ya gaji, to kaga yin sa ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, amma ya halatta kai, sai dai babu lada babu alaki. Kaman kai jalsatul istiraha ne kenan ko ka zauna. Wanda ya tafi cewa don ya huta ne, kaga ba sunna ba ne kenan, ya halatta amma ba lada ba alaki. To su ko sai suka ce a yayi ne don ya sunnanta yin hakan din.
Malam, shin zan iya haɗa niyyar nafilan duha da na rakatan fajr yayin ramawa?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba za ka iya haɗa ba, kowanne zaman kansa yake yi, kuma babu laluran haɗa shi. In ka zo, abin da ya sa muka ce ana haɗa rakatul fajr, niyyar rakatul fajr da tahiyatul masjid, saboda dama buƙata shine kan ka zauna a masallaci kai raka'a biyu kowane iri ne. Inda daga zuwan ka sallan farilla ma za ka yi shikenan, ba sai ka yi wannan tahiyatul masjid ba. Sai ka zo za ka yi rakatul fajr, shikenan sun tsaya maka a matsayin tahiyatul masjid. Amma ga rakatul fajr ga sallan walaha, ka ce za ka yi rakatul fajr a matsayin su ne walaha, bai yiwa. Rakatul fajr daban, walaha daban, kowanne lissafin sa daban. Kamar mai cewa zai sitta Shawwal ne da ramuwa ya haɗa su, ana bin sa azumi shida ya yi su, su ne ramuwa kuma su ne sitta Shawwal. Ba lissafin ba ɗaya ba ne, kowanne da lissafin sa. Na'am.
Malam, wannan yake cewa shin zan iya yin sallah raka'a huɗu kafin azahar sa'an yi huɗu bayan azahar da niyyan cewa zan samu falala biyu na rawatib da na katanga daga shiga wuta?
Za ka iya yi, manzala sassama yakan yi, saboda haka da aka ce huɗu kafin azahar ba ana nufin ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba. Za ka iya yin biyu, shi ma manzala yakan yi biyu. Za ka iya yin kuma fiye da biyun ma. Haka nan bayan azahar za ka yi biyu, za ka iya ƙarawa sama da biyu. Amma dai wanda ake son ka fi lizimta shine huɗu kafin azahar da kuma biyu bayan azahar. Wannan so ake so ka dinga wato ainihin lizimta. Amma akwai hadisan da suka zo kai biyu kafin azahar, kai biyu bayan azahar, amma wanda ya huɗu kuma ya fi wanda ya biyu. Na'am.
Malam, wannan ta ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin zama da mijin da baya sallah, baya wankan janaba, baya rama azumi, sai bin matan banza?
Baya halatta. Wanda ta zauna da shi ita ma dai bata tsare addinin ta ba. Saboda haka in dai ke mai addini ne, irin wannan mijin bai halatta a zauna da shi ba. In ya gyara ya tuba shikenan. Baya sallah, ba wankan janaba, sai bin mata. Yanzu wannan ya kamata a bashi mace ya aura? Sai dai je ya samu yar iska irinsa, amma ba mata ta gari ba kam. Saboda haka in har bai daina ba, ki je ki nemi saki ko da a kotu ne. Bai halatta ki ci gaba da zama da shi ba, saboda addinin ki zai samu matsala, kuma in kin haifi 'ya'ya su ma za su iya samun matsala a addinin su. Na'am.
Malam, wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa rayuwanka albarka. Ya ce malam, haraji da ake karɓa yana da kyau ne ko bai da kyau a musulunci? In kuma bai da kyau, wanda yake aikin karɓan haraji na gwamnati, laifin yana kan shi ko yana kan gwamnati?
Haraji in gwamnati ne ta tsara shi ba haramun ba ne. Tuntuni akwai haraji tun zamanin manzo Allah sallama da kuma a wannan lokacin. Sai dai bambancin kawai zamanin manzo Allah sallama waɗanda ba musulmi ba su ake ɗorawa haraji in za su sai da kayayyakin su su biya, kuma su ake ɗorawa jizya su dinga biya duk shekara a kawunansu. To amma idan hukuma ya zama ba ta da hanyar shiga kuɗi sai an biya haraji na kayayyaki, to kaga dole kowa ya biya. Ko kuma akwai tana da hanyar shigowan kuɗi amma baya iya isan ƙasan yadda za a yi wa talakawa aiki, to shi sai ta sa haraji, duk wanda zai sai da kaza ko zai sai kaza zai biya kaza, halal ne. Kuma in an kai wannan aikin baka yi aiki wanda yake na haramun ba. Na'am.
Na malam, wannan ya ce assalamu alaikum malam, wai wani ne ya ce ya bashi kuɗi ya ringa irin musu kasuwanci a kasuwan ƙauye, yana karɓan kuɗaɗen wasu ma yana yi, Duk sati idan ya je ya dawo zai zo ya babba su riba gwargwadon riban da aka samu. Akwai wanda ya bashi 400,000, yakan bashi riban 8,000, 10,000, 6,000 a sati gwargwadon riba da aka samu. Shin haka ya halatta ko kuma kar ya ba da kuɗinsa?
To wannan shine mudaraba kenan, ka ba wani kuɗi ya je muku kasuwanci ku riba riba. Kuma yanda ya bayani nan ba iskali a ciki. Gwargwadon abun da aka samu shi za a riba. Abun da ba a samu ba ba za a riba shi ba. Ka ba da 800,000, in an samu 10,000, in an samu 10,000 a riba. 5,000 5,000, ko kuma shi ya karɓi mai yawa kai ka karɓi kaɗan, ko kai ka mai yawa shi kaɗan. Ran da aka samu 8,000 8,000 za ku riba, 2,000 2,000 za ku riba. In ba a samu ba, ba wanda zai samu wani abu. In an yi asara ta shafe ku, sai a je a ƙara kasuwanci. In an samu riba sai an cike gurbin asaran, to na saman shine zai zama riba sai a riba. Wannan shi ake cewa mudaraba. Dukkan sahabbai sun yi ijma'i halal ne.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam kada a gaji da mu. Da Allah a ƙara ɗan faɗakarwa ga matasa dangane da Kirsimeti, kasancewan ya ƙarato a wannan lokaci. Sa'annan kuma ya ce shin yanka musu dabbobi lokacin bikin nasu ya halatta?
Ya kamata mutum ya nisanci duk wani abu wanda yake ba na addinin ka ba, ka nisance shi. Happy Christmas bai halatta kai ba, domin kana kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba ne. Ba za ka je kana yanka musu dabbobin su wai za su yi Kirsimeti ba. Akwai Kirsimeti a addini ne? Su ma addinin su ma bidiya ne, kirkiransa suka yi, kamar yadda aka kirkiro maulidi a musulunci, a cikin musulmi. Saboda haka ba bai halatta ka je ka yi wannan ba. Saboda haka mutum ya kiyaye wato tarayya da su a irin waɗannan tarurrukan nasu na addini, ko ka taya su farin ciki, ko ka je a yi da kai, ko ka je ka ci abincinsu ko makamancin wannan. Duka wannan mutum ya ƙaurace, don manzo su ma ce faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kwaikwayon mutane yake kamanceceniya da su yana cikin su. Saboda haka mu kuma hanyar mu ba hanyar Yahudu da Nasara ba ne. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin wayanda Allah ta'ala yi wa ni'ima, su ne wa? Sune annabawa da siddiƙai da shahidai da bayin Allah na gari. Kuma ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda dari hanyar Yahudu da Nasara. Saboda haka in kana son ka zama kan tafarki madaidaici, to sai ka ƙaurace wa hanyar Yahudu da Nasara, nan ne zaka zama kada kan tafarki madaidaici, tafarkin da Allah yake son bayin sa ya zama suna kansa. Shi yasa Sheikh Isa mai taimaka littafi guda sunansa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Tafarki madaidaici yana hukunta sai ka saba wa ƴan wuta, su ne Yahudu da Nasara, sannan zai zama kana kan tafarki madaidaici. So kar ka je ka mai da kanka kamar wani Kirista, ka zo kana taya murna kana kaza, wannan ba daidai ba ne. Mutum ya ji tsoron Allah ya riƙe addininsa. Na'am.
Daga ƙarshe sai masu addu'o'i. Akwai wanda ya turo tambayan gado, wannan ya samu malam a waje ko kuma a gida da kuɗin da ya faɗa sai ya je a raba mishi insha Allah. Sai kuma masu addu'o'i, daga cikinsu akwai wanda ya ce malam zan yi tafiya domin neman kuɗi, ina fatan da kai da ƴan uwa sa ni a cikin addu'a. Akwai wannan kuma ya ce yana da buƙata wanda yake da shi na musamman, yana roƙon malam ya sa shi addu'a, da kuma wanda kullum sai ya rubuta a sa shi addu'a saboda zai yi aure, Allah ya yassare masa yin auren. Kullum na gane rubutun ma. So shi ma sai a wannan nashi.
O an yi kuma a ƙara yi kenan kullum. To Allah ya sare masa. Wannan wanda zai tafi neman kuɗi wanda ya fito da abun ɓolo-ɓolo. Maimakon ya ɗan ce zan tafi kasuwanci ko zan tafi sana'a, ya ce zai tafi neman kuɗi. To ni ban ga laifinsa ba, Allah ya baka kuɗin. Ai kuɗi abun nema ne. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗayan mu. Dukkan wanda suka nemi a musu addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.